Assalamu alaikum al'ummar Najeriya da kewaye gaba ɗaya. Ina muku fatan alheri. Ni ne naku Dr. Muhammad Sudan, wanda kuka sani mai sirrin ma'aurata. Mu haɗu da ku a cikin International Trade Fair wanda ake gabatarwa a cikin jihar Katsina mai albarka. Mun kawo muku kaya iri daban-daban. Wa'ansu abubuwan ba za su iya faɗuwa ba sai kun zo gare mu. Kaman su sabulun Dilka wanda yake ƙara zuƙoƙin mace, ke ƙara ingantar da ita. Mace in tana da spot glass nankarwa gaba ɗaya ke gyara jikinta ta dinga sheƙi. Da man nan wanda yake zuƙoƙin mace, mace in fara ce za ta zama kamar balarabiya, ta dinga sheƙi ta ingantar da kanta. Mace in baƙa ce za ta zama chocolate color, ta ƙara ingantar da kanta, a zauna lafiya, ƙara tatso mata kyau. Da humuran nan ta sirrin da duk macen da bata yi amfani da shi ba, kai, ba a magana. Ku garzayo ku samu garaɓasan da muka saba. Ina manya-manyan mata, ina zawarawa, ina 'yan mata, kuma ba a bar ku a baya ba. Ku garzayo ku samu Dr. Muhammad Sudan wanda kuka fi sani mai sirrin ma'aurata. Ina muku fatan alheri. Ina baƙin ciki, ina takaici ina ga namiji iya walakanta mace, amma fa sai kin gyara wanda za ki samu nutsuwa da jin daɗi a tattare da ke. Mace sai da wanka, mace sai da gyara. Muna saman su Dilka wanda muke na sati 2, na sati 3, wanda za mu gyara amarya ta zawo kamar balarabiya. Ina maza, kuma ba a bar ku a baya ba. Ina namijin da baya gamsar da matansa, ko in yayi so ɗayan nan ba zai ƙara yi ba, sai kwana 2, kwana 3 bai damu da mace ba. Akwai abubuwan da na kawo muku kuma na musamman wanda za ta ƙara zazzago da ita, ta ƙara ma tsayi, ka gamsar da iyalanka a lokacin da take buƙatan ka. Kar ka ji kunya, saboda wata mace in ta karfa mai gidanta maganin ƙarfin mazaƙuta don ya biya mata buƙata, iya jin kunya, iya jin nauyi, ya ga shi ba zai iya ba, ko ya ga ta mallake shi. Gaskiyar lamari tana son ka da rahama ce, shi sa take so ka gamsar da ita, take karɓo ma wannan magungunan. Dan Allah maza, kur a bar mu a baya. Ya kamata in matanka ta karɓo ma wannan abubuwan, ya kamata ka karfa da hannu biyu saboda ka gamsar da ita. Wata mace a duniya tana kai minti 30, minti 15, minti 10 kafin ta yi release. Wata tana so ka biya mata bukatan ta, ka mata soyayya, iya soyayya wanda za ta samu gamsuwa a tattare da ita. Da zaran ka shige ta, za ka ga gamsar da ita, ta ma sandan girma, sai kai kwana 2, kwana 3 ba ta damu da kai ba. Amma in baka biya mata, gaskiya tana cikin takaici, sai dai ka barta da ciwon mara. Dan Allah maza, mu dinga kyautata musu a kowane lokaci. Ina muku fatan alheri. Za mu haɗu da ku a cikin International Trade Fair wanda ake gabatarwa a cikin jihar Katsina mai albarka, tare da masoyinku Dr. Muhammad Sudan wanda kuka fi sani mai sirrin ma'aurata. Mata ma ba a barku a baya ba, ku daina ciko da soso, ku zo ku ƙarfi na box wanda yake ƙara girman breast. Mace ko ya kwanta kamar slippers, iya ƙayar da ita, ya ƙara ciko mata, ya ƙara ciko mata nono, ruwan nono, kuma ya ƙara ƙayatar da ita, skin ɗin fatan da zai fresh, ya ƙara ingantar da ita. Ko mace irin iya tattaran nan, insha Allah rabbi kika yi amfani da wannan body clear da maganin body clear wanda yake ƙara girman nono, insha Allah rabbi za ki samu waraka a tattare da ke. Daga masoyinku Dr. Muhammad Sudan, ina muku fatan alheri. Mu haɗu da ku a zango na gaba.